To mun yi wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da za mu kai, da muka je majalisa sai muka ji an kunna Omologo. Shi kansa Tinubun, kina ji, akwai abin da idan ka je kusa da shi, ai tambayar da muka yi da kika faɗa ta siraran, abin da suka ce mana, za mu je mu dinga ɗaukan muryoyinmu muna faɗa a arewacin Najeriya me yasa ake kashe mu. Me isa Tinubu tun da ake kashe mutane a arewa bai taɓa zuwan mana ba sai Jos ya je? Ni na rubuta wannan tambayar, na ce zan aika zan tambaya. Malam Nuhu ba da mun zauna da shi, abin da ya zo ofin tambaya ya ce a yi masa wasu a rubutu. Zai ba mu amsa, idan ba mu zama convince ba za mu bar tafiyar, dole ce.
Haka.
Amma in baka shiga ba kuma, in tafiyar kuma akwai gaskiya a cikin ta fa.
Za ka tafi.
Akwai ɓari wanda yake na gaskiya, kina ji? Yanzu maganar da muka yi da Malam Nuhu ba da ko ta amsa da ya bayar. Ta ɗan yi convincing namu. Cewa yi wallahi a harkar tsaro babu yadda za a yi ka zo ka dinga shelar tsaro ka ce gashi abubuwan da kake yi, ga abin da za ka yi gaba. Saboda idan kana faɗi wancan suna guduwa ne. Ya ce na biyu kuma mutanen kacalla kacalla da aka karkashe wasu suke ƙara karuwa, kuma da mutanen gari civilian ake zuwa suke zama informers, suke zuwa suke gaya musu an zo za a kama ku, ku gudu. Mutanen gari suke ɗaukan man fetur wasu suke zuwa Bandit suna kai musu dan su rayu, har da likitoci a cikin mu fa, ba a cikin gwamnati ba fa.
suna kai musu.
To ki gane irin wannan abubuwan sai ka tsaya ka
Wato irin gwamnati tana yi iya bakin ƙoƙarinta.
Ai barin su, ba zan ce miki gwamnati 100% ba, I will not be stupid akan wannan kin gane, in ce ba su da laifi. Ko su da muka je gaba da gaba na gaya musu, na ce ni idan zan magana sai an gamsar da ni, idan ban gamsu ba zan fita.
Baka gamsu ba.
Ba zan zama blind ba kawai akan wai ni kuma in ki zuwa din, kuma ka je din kuma baka je ba, ko da kai ko ba kai suka ci zaɓe, baka da wani amfani a cikin tafiya kenan. Sai dai su ci gaba da mulkin suna gallaza wa mutane. To mun yi wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da za mu kai, da muka je majalisa sai muka ji an kunna Omologo.
To fa.
A'a, muka ce to Omologo a majalisa ba mu ji an faɗi wani abu, an dai magana da Abba Bichi ya ce inda gaske kuke kaza, muka ga duk tafiyar ba ma daidai ba ce. Muka dawo.
Wato dai an je a ci kasuwa da ku ne dai.
Wallahi tallahi abin da aka je tun daga nan aka zo aka fara raba kuɗi. In kina zancen kuɗi ne, mun gaji motoci guda 10, bakwai, muna da mota bakwai, muna da kuɗi miliyan 500 a Ana ce min karka fita, na rubuta resignation cewa na ajiye position ɗina na organizing secretary.
A lokacin.
To me wani kuɗi? Me kuɗin? Alhaji Amin Ɗanta ta ya gama magana, kuɗi shine ka samu kuɗi ka yi aure, ka haifi 'ya'ya, ka zo ka yi musu
Ka dai kana dai da rufin asiri daidai gwargwado.
Hira kenan wadda aka yi da Yusuf Sasin, wanda aka fi sani da Lukman Labarina, inda yake baje kolin yadda ainihin suka gina kan tsarin tafiyarsu domin taimaka jama'a da kuma su taimaki kansu karan kansu da kuma masana'antar da ta yi musu riga ta yi musu wando. Amma kuma sai bayan haka ya ga al'amuran ƙungiyar suna canja alƙibla, suna kallon wani abin wanda ba da shi aka tsara za a yi tafiyar ƙungiyar ba. Wanda hakan ne ya sa mutane da yawa daga cikin jigajigan ƙungiyar suka ga ba su iya zama ba, duba da yadda ake musu, suka samu suka fita daga cikin ƙungiyar.